ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 1 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2025. Mun haɗu cikin taimakon Allah ta'ala kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahman, da ke nan lamba 31, wato kasuwar Sati, a unguwar Dosa cikin jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafi mai albarka, Ibadatul Qulub fi Daw'il Qur'an was Sunna, na babban malami Sheikh Ibrahim At-Tuwaijiri hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Daga farkon fara darasin, wannan shine darasi na 18, sannan kuma darasi na 16 a cikin ibada ta farko, wanda ita ce ibadatul af'al, wanda muke ciki kuma muke sa ran la'alla mako mai zuwa za mu iya karkare wannan ibada ɗin ta farko. Za mu tashi a farkon gaba ta biyar da malamin matake da arkanut tauhid, wa shafi na 37 a nawa, farkon shafi na 37. Na'am, haka ne kuma naku haka ne? Na'am, mala ya gani? Na faɗi masallaci. Mike, ok, wai ba a kunna mic ba. Mala Abla ɗan fita ne, in ya dawo kila zai kunna. So farkon za mu tashi gaba ta biyar a ƙarƙashin waɗannan ibada ta farko, wanda dama gaɓoɓi guda takwas ne muke da su gaba ɗaya. Malai masake da arkanin tauhid, wato rukunnan tauhidi. In an ce rukunnai, su ne turaku, wanda a larabce kuma ana nufin arkanu shai al'aqwa, rukunin shai al'aqwa, ɓangaren wani abu mafi ƙarfi wanda idan babu shi abin da ake nema bai zaunuwa. Kamar ginin nan da muke na masallaci, ai rufin nan ya tsayu ne sakamakon turaku da waɗannan gine-gine ɗin. Inda ba samu waɗannan turakun da suka riƙe ba, to ba za a yi magana cewa ma akwai masallaci tsayayye ko ginanne a wurin ba. To waɗannan abubuwan da za mu ji in ɗaga sama duka dai duk ɗaya ne.
Yana yi?
Yana, amma yana yi yanzu? To, a wannan shine ma'anan abin nufi, shine abubuwan da za mu ji abubuwa ne waɗanda idan aka rasa guda ɗaya daga cikinsu, to tauhidin ɗan adam bai samu ba. Ina fata mun fahimci wannan. Shine abin da kama a ce sharaɗi ko makamantansu. Waɗannan su ne abin da suke riƙe da tauhidin ɗan adam, kuma wanda shine ƙarshen hanyar cin tsira kamar yadda muka ji. Malaci arkanin tauhid saba'atun, rukunnan da suke riƙe da tauhidin musulmi guda bakwai ne. Ina ga yana yi dai bai fita ne sai ko na eh yana yi, amma eh to yayi yanzu. Eh, yanzu ya ɗauka ko? Ina ga yayi yanzu ko kamar yana ɗaukewa ne. Eh.
Fito da shi ta cikin rigar.
Ok, to bari mu ga. Ya yi muku yanzu? To ina za a sa shi nan?
Yawa sa.
Nan yayi?
Yayi.
To, na'am. Malai ce arkanu tauhid saba'atun, rukunnan tauhidi, abubuwan da suke riƙe tauhidin musulmi har ya tsira gaban Allah guda bakwai ne. Wahiya kuma ya ce ga su kaman haka. Ya ce al'awwalu, na farko shine tauhidillahi bi zatihi, Shine kadaita Allah subhanahu wata'ala a zatinsa, kar a hada shi da wani a cikin bauta. Fa huwa wahid, domin Allah shine ɗaya, al-ahad, wanda yake tilo, ma'ana wanda bai da kishiya, la sharika lahu, kuma bai da abokin tarayya a cikin halitta ko gudanarwa. Malam sai kawo dalili akan ne ce qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah ɗaya wanda bai da na biyu, ballantana a samu na ukunsa. As-samad, wanda ake nufata da bukatu ko mun girman su, kuma ya biya su ba tare da ya gagare shi ba. Lam yalid, Allah subhanahu wataala bai haifa ba, walam yulad, kuma ba haife shi ba. Kaga tauhidi ya fito sarari ana. Walam yakul lahu kufuwan ahad, sannan kuma bai da sa'a ko kini ko wane ne shi. Ba mai halitta kamar nashi, ba mai sunaye kamar nashi, ba mai gudanar da al'amura kamar yadda Allah yake gudanarwa subhanahu wa ta'ala. To idan mutum ya yadda da wannan, ya tsai da turke na farko na tauhidinsa, ya ɗaure abu na farko wanda ya fara ɗamaran samar da cikakken imanin da ke sa bawa ya tsira duniya da lahira. Sai athani, tushe na biyu shine tauhidullahi bi asma'ihil husna, shine a kaɗaita Allah da sunayensa mafiya kyawu. Mun faɗa a baya cewa Allah subhanahu wata'ala sunayensa shi yake sa ma kansa, ba wani ke sa mishi ba. Ana sa ma Allah suna ne idan suna ya zo a cikin Alkur'ani ko a cikin ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana da wasu sunaye kamar yadda ya faɗa ce walillahi al-asma'ul husna, za mu ji a gaba. Kalmalik, kalmulk, malai ce kaman mulki, ko kalmalik kama a ce shine mamallaki. Allah shi ya mallaki kowa da komai. Sannan kuma al'aziz shine mabuwayi wanda babu wanda ke buwayansa. Al'alim, Allah shine masani, ya san abin da ya wuce, ya san wanda ke faruwa, ya san wanda ma zai faru gaba, wanda ma ba zai faru ba, inda zai faru Allah ya sanya zai faru. Sannan wal qadir, Allah shine mai iko, babu abin da yake gagaransa. Mu kam kana iya samun duk abin da kake ganin in ka same shi ka samu komai, sai ka samu kuma sai ka ga abin da ka raina ya gagare ka, kuma ka kasa yin sa. Ga dama amma ba zai yiwu ba. Warrahman, sannan kaman sunan Allah subhanahu wataala Ar-Rahman, shine mai jin kai. Wannan Ar-Rahman wanda yake ba da rahaman shi har ga waɗanda suke ba musulmi ba, ya ba da rahama ga musulmi, ya bayar ga kafiri, ya bayar ga dabbobi, dukkaninsa wannan ya shafi Ar-Rahman. In ya tashi ba da rahama baya iyakance wanda zai ba rahaman tsakanin mai da'a da mai sabo. Kamar yadda an tashi ruwan sama ba za a yi a garin musulmi ba a ce banda garin da waɗanda ba musulmi ba. Dukkanin yin hakan tsai da hujja ne akan bayi na ran alkiyama. Idan Allah ya ce alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba, ni'imata bata ciku akan ku ba, ban cika muku ni'imata a duniya ba, to ya aka yau ba ku bauta mani ba? To kaga in kai ka tabbatar da wannan ka tsira. Warrazzaq, da kuma kadaita Allah a cikin sunayensa na Ar-Razzaq, shine mai arziki, shine mai badawa, ya yalwata ma wani, ya kuntata ma wani, ya yalwata ma wani da rahamansa, ya kuntata ma wani da hikimansa, ba don rashin hikima ba, ba kuma don kuskure ba, ba kuma don ba a san wanda aka kuntata ma ba. Allah ta'ala ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba arziki mu ba kowa ka san shi a gidan duniya, in ji Allah ta'ala. Kuma in ya tashi baka arzikin, hatta da baka tsammani sai ya baka. Ka duba Annabi Musa, ka ga yadda aka azurta shi daga cikin Fir'auna, Fir'aunan da ke neman shi ruwa a jalle ya kashe, amma sai Allah ya ce to a jikinka ma arzikinsa zai fito, don ka san Allah gwani ne, kuma ka yarda shi ne mai arzikin, ba sai ka hada da wasu bokaye da wasu abubuwa na cuta da zalunci a kasuwancinka ba, ba sai ka je wurin ɗan adam ka ce yi maka ba, dan ɗan adam baya yi, shi ma yi masa ake yi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ciwon ajali ya kama shi, ciwo ya tsanani, aka ce likita ko ya duba jikin nan naka, masu magani sun ga halin da yake ciki? Ya ce eh, likita ya zo ya duba. Aka ce me ya ce? Ya ce likita nan ya ce inni fa'alun lima urid. Waye likitan kenan? Allah. Ya yarda Allah ne mai ba da. Ya ce Allah ya ce ni ne mai aikata abin da na ga dama, ba wanda ya sai hana abin da na so ya faru faruwa. To ka yadda Razzaq, Allah shi ke yin arziki. Ya Allah, ka yi mana arziki ta halal, Ka kuma kare mu daga musifar talauci. Wasami', ka yadda Allah yana ji. Allah yana ji. Wani irin ji? Jin da ke da kamala, ba ta waya ba. Muna ji, Allah yana ji. Jin mu tauyayyen ji, jin Allah ji mai kamala. Me yasa muke ji alhalin an ce Allah ma yana ji? Eh, saboda mu gane yana jin duk abin da muke kuma zai saka mana. In ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka san ya ji karatun ƙur'aninka, ba asara kai ba. Idan ka yi mitin ɗin a cucuwa ne, a kashewa ne, a zalunciwa ne, ka gane yana jin ka sarai saboda ka tuba kafin haɗuwanka da shi. Shine hikiman ya ji kai ma ka ji ɗin, don ka san an san halin da kake ciki kuma ana da iko a kanka, cikakken iko. Wal basir, haka nan gani. Shi yasa malamai suke cewa inda za ka karanta asma'illahi husna ka fahimce su, kowane ɗaya daga cikinsu ya isa ya hana ka zunubi ba sai an maka wa'azi ba, kuma ya isa ya sa ka kai aiki ba sai an ce kai aiki ba. Ibrahim ibn Adham, Allah ji kansa da rahama, wani mutum mai tsananin saɓon Allah ya zo yana alfahari da zunubi. Sai wasu suka ce, mu ko muna ga inda za ka je wurin Ibrahim ibn Adham ya maka wa'azi, in kana da rabo za ka iya shirya. Bi ma'ana Allah ya bashi hikima wurin isar da saƙo. Sai je same shi, ya ce da shi, an ce wai haka ya ce mai, an ce wai in kai mun wa'azi kila zan iya shiryuwa, ko za ka gwada? Eh, ya je da izgilanci ne ma. Sai yake cewa da shi, shiriya ba tawa ba ce bawan Allah, shiriya ta Allah ce. Kaga tun daga nan ya fara karya shi. Ya ce Allah ne mai shiriya, amma dai ko da ban san me kake aikatawa ba, in dai za ka kiyaye abubuwa guda biyar, ka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Sai ce, ka ko san irin zunubin da nake? Ya ce ƙwarai, ban sani ba, amma dai in kai haka kai duk abin da ka so. Sai ce, idan fa muka je filin kiyama Allah ya ce me yasa na zan ce kai ka bani izini. Ya ce eh, kai haka. Sai ce, to menene su? Sai ce, to ya kai bawan Allah, idan za ka yi zunubi kai ƙoƙari ka je inda Allah ba zai taba ganin ka ba, ka ɓuya a wurin da Allah ba zai ganka ba. Sai ya ce, inda Allah ba zai ganni ba? Ce kai, ban san wannan wurin ba. Akwai na biyu in ban da wannan, saboda wannan dai ba zai yiwu ba. Sai ce, to tunda haka ne, kai ƙoƙari ka je ƙasar da ba ta Allah ba ne, sai kai saɓon a can, saboda shi Allah ya kasan shi ne don abauta mai ai da'a, ba ya yi ne don ai zunubi ba. Sai ce, wace ƙasa ce ba ta Allah ba? Ya ce, nemowa za ka yi, ai kai da kake so kai zunubi ka ji daɗi, kai za ka nema, kai da kake so ka more masaɓan Allah. Sai ce, wallahi ni ban san wannan ƙasan ba. Sai ce, to ko sai dai kai abu na uku. Ya ce, menene shi? Ya ce, karkaci arzikinsa, bi ma'ana kar ka shaƙan masa lumfashi, kar ka sha ruwansa, kar ka ci tsirrai, balle a ganka kayanka kaza kana cin dabban da shi ya halitta. Sai ce, to ai mutuwa zan yi. Sai ce, a'a, ai tun da dai zunubi za ka yi, kamata ya yi kar ka yi wannan. Kun fahimci magana? Sai ya ce mishi, gaskiya waɗannan ba zai yiwu ba, don mutuwa ma zan yi, ba zai yiwu ba. Sai ce, to gaskiya abun magana, akwai abu na huɗu da zai faru in ba kai ukun nan ba, shine mala'iku za su zo wata rana su ɗauki ranka, ka tanaji ƙarfi, ƙarfin da za ka yaƙe su, kar ka yadda su karɓi ranka, domin haɗuwanku da Allah ba za ta yi kyau ba. Sai ce, mala'iku fa ka ce? Ce mala'ikun da sun fi ƙarfi nawa zai saurare ni? Sai ce, to ƙofa ta biyar kawai ka tuban mu Allah, shine aiki na biyar. Ya ce, saboda idan har baka ji kunyan shi ba yana ganin ka, baka ji tsoronsa baka taka ƙasansa, sannan zuciyarka ta kekeshe ka ci daga arzikinsa, kai ka san haɗuwanka da shi ba za ta yi kyau ba a ce baka bauta mishi ba. Saka ƙofa abu na biyar shine ka tuba. Ya ce wannan kuma ba sai an jima ba, yanzu ne lokacin tuban, kawai sai tuban mu Allah. To yana daga da me ya masa wa'azi? Da sunayen Allah da sifofinsa da aikace-aikacen Allah. Shi yasa in ka fahimci tauhidi zaka zauna lafiya, ba za ka iya zaluntan wani ba. In dai ka san tauhidi yadda ya kamata, zai wahala ka iya zalunci. Ko ba me yasa kuka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko police station babu a cikin su, su 100,000 da wani abu? Kai ka taba jin kurkuku an kai sahabi an ce an sa a kurkuku, wani ya laifi, wani ya kaza? Saboda wannan tarbiyyar da suka samu ta imani da sanin Allah, duk shi ya tafiyar musu da waɗannan matsalolin. Kuma duk wanda ya kamanta Ko da ba dan Allah ba, sai kaga ya tsira. Yanzu ka duba ƙasashen da suka ci gaba a duniya ka gani, kawai tsaban bin doka da sanin doka da kiyaye ta, sai kaga sun daɗe ba samu matsala ba, kuma ba musulmai ba ne. In har aka samu wanda bai fahimci addinin ba, sai ce kaga ko kasan arna ne har sun fi mu tsari. A'a, kai ne ba kai aiki da naka tsarin ba, su suka yi, amma ba su fi mu tsari ba. Jama'a, muna tare? To shine sai malam ya kawo yake cewa wa ghairi hako min al asma'il husna, da masu wanda ba mu ambata ba na daga sunayen Allah mafiya kyawu. Sai ya ce ga dai ƙarshen dalili kawai, walillahi al asma'ul husna. Allah subhanahu wataala ya ce lallai yana da wasu sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, in kun tashi addu'a ku roƙe shi da su. In kun tuna, mun ka wannan ayan a darussan baya, har malamai suka ce ƙarshen suratul Hashr ne, suratul Hashr wannan, huwallahu alladhi la ilaha illa huwal khaliqul bari'ul musawwir, dukan sunan suka ce in ka karanta su kai tawassuli da shi, Allah yana karɓan addu'a. To Allah yana da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su idan kun tashi roƙo. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku kyara waɗanda suke kaucewa, suke fandarewa a cikin sunayen Allah, su canza masa ma'ana ko su ƙirƙiran ma Allah abin da bai da shi. Sayuji zauna, Allah ta'ala ce da sannu za a sakanka musu ma kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Yanzu mun samu tushe na biyu, shine turke na biyu, shine kadaita Allah a cikin sunayensa, ko bayan kadaita shi a zatinsa. Sai na uku, malai ce athalithu, na uku daga cikin turakun da ke riƙe tauhidin mutum shine tauhidillahi bi sifatihi al'ula, a kadaita Allah da siffofinsa maɗaukaka, kal hayati, kamar rayuwar da mutuwa ba ta cin mata. Kaga mu duk rayuwar mu tana karewa, haka ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ce da shi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Watan wata rana mutuwa za ta riske ka, su ma din ba su tsira ba, wata rana su ma za su zo gare ni. To amma Allah ta'ala shi alhaya, yana da alhayatu, rayuwa, rayayye ne, rayuwar da mutuwa ma ba ta ta cin masa ba. Haka mala'ikan mutuwa ya gaya masa, ba ku manta ba a hadisin da muka karanta a wancan mako, ya ce wa anta alhayyu alladhi la tamut, da kai Allah wanda kai ne rayuwar da mutuwa ba ta riskanka, wal qudra, da kuma iko. Yanzu wani zai iya cewa in na samu kuɗi zan gina kaza, zan hau mota iri kaza. Baka da tabbas, sai ka samu kuɗin sai a ce kwanta jinya. Yanzu zariyan asibiti za a yi ta yi, kuma baka isa ka tashi ba sai ran da muka so. In ma mun ga dama daga nan zuwa za ka yi a submitting file ɗinka, ba kuma wanda ya ce ba haka za a yi ba. Ga kuɗin kamar su ci kansu, amma mutum na sha'awar lafiyan mutumin da yake masinjansa ne ba. So nawa za ka ga mai kuɗi ya kasa bacci, ya fito ya ga mai gadin shi, ya fito yana hira da mai gadinsa a tsakar gida, ya ce shi bacci ya kasa ɗaukan shi, tsaban tunane tunane. Shi kuma mai gadin da an bashi albashi, malam ya ci wata miya kuka sai bacci. An ba wannan dukiya, an ba wannan arziki, su ne bambancin. Ba dukkan dukiya ne arziki ba, amma arziki ya fi dukiya. In aka haɗa maka biyu kuma, goma da goma kenan, sai ɗan gata. To Allah ka ba mu duka biyu. Wasam'i, mun faɗi wannan, da ji, walbasar da wannan, wa ghairi haja masu wanda ban ambata ba, mina sifati al'ula, na daga cikin sifofin Allah maɗaukaka. Ka yadda da Allah yana da siffofi waɗanda suke maɗaukaka ne su. Sai ya ce ƙarshen magana dai ga dalili, huwal hayyu, Allah ta'ala ce shine rayayye, la ilaha illa huwa, kuma babu an bauta bisa cancanta face shi. Fad'uhu, da ka ku kiraye shi ko ku bauta masa, mukhlisina lahu din, kuna masu tsantsanta addini da tsarkake addini a gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga ashe kowa mabukaci ne wurinsa, shine ma'anan alhamdulillahi rabbil alamin din. Karka ji an ce rayayye ne ka ɗauka yana buƙatan wani abu wurin wani. A'a, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wanda yake shayar da tsirrai, yake ba ku lafiya, yake ba ku haihuwa, yake azurta ku da ilimi da dukkan ni'imomi, wanda yake wannan dukkan su abun godiya ne. To turken mu na uku kenan. Sai na huɗu, malai ce arrabi'u, na huɗu, tauhidillahi bi af'alihi alhamida, kadaita Allah subhanahu wata'ala da aikace-aikacensa alhamida, wanda suke abin yabo, abin sha'awa, abin godiya. Kal khalqi, kaman halitta. Kaga girmama mu Allah ya halicce mu ko kuma da ya tashi halittar mu yayi mu mutane da kansa subhanahu wataala ce walaqad karramna bani adama.
Hakika mun karrama, mun mutunta ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koyar da mu ladibban mutunta mutane. Yace kar ku zagi mutane, kar ka zagi mahaifin mutum, in ka tashi bugu kar ka bugi fuskansa. Duk wannan kaga girmamawa ne. To wannan kaga ya kamata a kaɗi ta Allah da wannan, a san shi ne mai yin haka kuma shi ya cancanci godiya. Wal rizq, da arziki wanda mun yi shi a baya, wal ihya'i, da rayawa. Malam, da a ce ba za a kashe mutane a raya su ba, to da an zalunci wasu da yawa. Amma yana daga cikin abin da ke kwantar ma mumini da hankali in ya tuna faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka tuna kaddara daga Allah take, sannan ka tuna wa an tu'mina bil yawmil akhir, ka kuma imani da rana na ƙarshe. Daga cikin amfanin imani da rana ta ƙarshe shine ka sani cewa akwai wani arzikinka da ba a nan za ka ci ba sai a filin kiyama. Yana cikin wa an tu'mina bil yawmil akhir. To shine malai ya ce wal imatati, da kashewa, wat tabdir, da kuma asalin wato jujjuya yanayi. Yau lafiya, gobe ciwo. Wani da za a bar shi da lafiya kadai, da jama'a sun dinga ihu suna kuka kenan. Haka wani da ba zai mutu ba, da an dinga shan azaba. To amma ana nan, shi yasa duk abin da musamman shugaba zai yi, aka ce ku yi haƙuri ku bar shi da Allah, saboda in ka matsa shi zai amfani da ƙarfin iko ya zalunce ka. Abin da zai yi kenan, sai kai shekara 30 kana aikin alkhairi, rana ɗaya sai tarwatsa aikin da ƙarfin mulki da giyan mulki da ƙarfin isa, sai ya lalata al'amura. Daga ku har 'ya'yanku shi kenan ya tafiyar da al'amari. Amma in kun bar shi da Allah, to wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Shine ana zaune sai ka ji an ce ya faɗi a jirgin sama ya ƙone, ko gawansa midiya ba za ta iya nunawa ba. Ka ji an ce ya faɗi a ruwa, ka ji an ce ai an harbe shi, ba a san waye harbe shi ba. Alhakin bayi na iya sa wannan. Ka ji an ce an je asibiti an rasa me ke damun shi. Tun yan kafafen labarai suna kawo rahoto har su zo su ce su ma ba su san me ake ciki ba. Allah ne ya shiruntar da shi saboda ya zalunci. Rundunonin Allah suna da yawa. Da haka ya ku shugabanni, kar ku zalunci talakawa. Don an ce su yi biyayya kar su yi bore, bai nuna ku kuma Allah ba zai saka musu ba. Idan ka fi ƙarfin talaka, ba ka fi ƙarfin ubangijin talaka ba. In kana so ka ga darasi, karanta tarihin ofishin da kake a wancan shekarun baya. Ba kai ne a kujeran ba, wanda ke kujeran wani yana gidan yari a ɗaure, ana binciken shi tun a duniya, kuma binciken Allah zai biyo baya. Ko an yi ta duniya, sai Allah ya nashi. Waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasarun. Sai Allah ya tambaya. Sau da haka tausa talakawa da ake a ce kasi bore kasi zanga, bai nuna kai kuma dan ka zalunce su. Gara ma su yi maka boran ya fi ma sauƙi akan Allah ne kama ka, saboda kamun Allah bai da kyau. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Da haka dan ka zalunci mutane, kana ga kana ta yi kana ta yi, wallahi baka tsira ba. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce ta lalale ne kaman sake. Saboda haka ji tsoron Allah, a kuma sauke haƙƙin talakawa, kuma a sani ubangijin talakawa ya iya kamu in ka fi ƙarfinsu, ba ka fi ƙarfin Allah ba. Allah ya ba da ikon kamantawa. To shine sai Allah mala ya ce wa tasrif, da juya al'amura, ana sanyi zafi ya shigo ko makamancin wannan, wa ghairi hada ma wanda ba mu ambata ba. Mala ya ce dalili akan wannan imani na huɗu shine faɗin Allah ta'ala cikin surati Yunus aya ta 31 zuwa da 2: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Tambaye su ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai karanta alqur'ani, tambayi wanda ba su imani da Allah ba, shin wai wane ne ke azurta ku daga sama, kamar wanda yake ba ku ruwa, yake ba ku iska na numfashin da kuke shaƙa, yake kawo in rana ta zo gari ya zafi, dare ya shigo jikinku ya sanyi ya ɗauka, wata ta fito gari ya kyau kuma ku ji daɗi? Wa ke azurta ku ne daga sama wal ardi, da ƙasa? Kaga ayan nan na farko ta nuna Allah yana sama. Na biyu ta nuna ni'imomin Allah suna da yawa. Da ƙasa wanda muna noma a ciki, muna yin duk abin da muke, gidajen nan da muke ginawa duk a ƙasa muke yin su, ba a sama ba. Amman yamliku sam'a, tambaye su wai wa ya mallaki ji? Yau da Allah zai ce ya ɗauke jin mutum, ba wanda ya sai ba shi ji. Shi yasa ƙarshen suratul Mulk Mai Allah ta'ala ce: "Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in." Yanzu da Allah zai ce duka rijiyoyi su kafe, wa zai zo muku da ruwan da za ku sha ku rayu, ruwan da za ku yi abinci, balle ku yi ibada? Ko wannan ginin da muke tsaye da shi, da alfarmar ruwa ya tsayu, sai da aka yi amfani da ruwa aka same shi. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. To inda Allah zai ce ruwa ya kafe yau, ya za a yi? Duk ruwan da ke duniya, da wanda ka sa a drum da wanda ke ƙasa, yau a je a ga ya bushe. Kana ga nan da awa 10 muna doron ƙasa? Ai abin da zai faru ma ba wanda ya san iyakan shi. To haka Allah ya ce, ni da na mallaki wannan abin da ke cikin arziki na ƙasa na hore muku, wane ne yake da wannan iko? Waye ke ji yake ganin abin da kuke yi? Wa man yakhrujul hayya min al mayyit, wane ne ke fitar da rayayye daga matacce? Akan zo mace ta haihu, ta mutu ta bar ɗan, Allah ya raine shi kuma ya tashi ya zama wani abu a doron ƙasa. Wasu malamai suka ce alhayya min almayyit shine a fitar da ɗa na musulmi daga tsatsan kafiri, ko ɗa na gari daga gida wanda yake fasikin gida. Duk Allah yana wannan. Wani garin kango ne, ba ma a sanin da yawan mu nan ba ma wannan ba. Mi misali guda ɗaya da kowa zai gane. Nan da za ka yi tambaya, in ba iyayenmu da ke nan ba, ɗaiɗaiku ne suka san asalin garin Gumi a jihar Zamfara ko a Sokoto. Ɗaiɗaiku ne. Wani ma bai san cewa a jihar Sokoto take ko Zamfara ba. To amma waye bai san Malam Abubakar Mahmud Gumi ba? Shi kadai aka fitar, ba kuma shi kadai ne malami a garin ba, ba kuma shi kadai ne sa'an lokacinsa ba, amma shi Allah ya zaɓi ya fitar da shi ya nuna ma duniya saboda wani aiki da ya ɗauke shi domin sa. Allah kuma ya masa sakayya da alkhairi. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To suka ce na iya ɗaukan ma'anan wa yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayyi, kuma ya fitar da matacce daga rayayye. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa da matansa suka bijire har sai da aka kai ga Allah ya ce ba zai musu gafara ba. Kaga shi annabi ne, in tsarki ne ai baka kai shi ba. An fahimci wannan ko? Yawwa. Wa man yudabbiru al'amr, sannan wa ke juya al'amura? Wannan sanyin da muke ji, sai ka ji an tashi da zafi, zuwa an jima sai ka ji garin da sanyi. Wa ke juya wannan abu? Allah ne. Shine sai Allah ta'ala ya ce fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce da kai Allah ne mai yin wannan. Faqul, to tambaye su ka ce da su, afala tattaqun, to yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Yanzu wanda yi wannan ku butulce, ku kuna ga haɗuwa da shi zai daɗi? Ai bi ma'ana abu haɗuwar ba za ta yi daɗi ba in ba a bi shi ba. Sai Allah ya ce fa zalikumullahu rabbukumul haqq, wannan shine Ubangijinku, Ubangiji na gaskiya. Duk wani wanda ba shi ba ƙarya ne. Fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal, to kuma me ke biyo bayan gaskiya idan ba bata ba? Ai bi ma'ana in ba ku bi shi ba to bata ce fa za ta biyo baya. Sai Allah ta'ala ce fa anna tusrafun, to yaya ake karkatar da ku a ɗora muku tsoron wani waliyi wanda ba Allah ba, a tsora maka tsoron wani shehi a raba ka da tsoron Allah? Fa anna tusrafun. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba a kyauta ba, ba a taimaka ba. Allah ka tsare mana imanin. Alkhamisu, sai na biyar, shine tauhidullahi bi af'alil ibad. Daga cikin tauhidin da sai an same shi tauhidi ke tsayuwa, na biyar shine kadaita Allah da ayyukan bayi, min alhubbi lillahi, kaman so domin Allah. Ita ma ibada ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane bakwai da za a yi musu inuwa da al'arshi ranar alkiyama, Allah ya sa ni da ku muna ciki, shine akwai mutumin da suka so junansu domin Allah. Wa rajulani ko tahabba fillahi, ka so mutum domin Allah. Domin mu a musulunci ba mu da kabilanci, ba mu da bangaranci. An fahimta? Yawwa, abin da muke da shi mai ci guda ɗaya shine musulunci. Saboda haka mu dukkanmu yan uwan juna ne, kuma wanda ya so Allah muna son shi, wanda yake Allah kuma ko da tare aka haife mu, mu ma ba ma son shi. In baka yi wannan ba, baka cika mai cikakken imani ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw, a ƙarshe Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Wannan ya faru akan sahabbai ne. Shi yasa ana zaune sai ga wani daga ƙasan Farisa, sunan shi Salman al-Farisi, ya tsallako kuma yi daraja a gidan musulunci, har sai da Annabi sallallahu alaihi ya ce masa Salmanu minna ahlil baiti, Salmanu na cikin mu, kuma ba Balarabe ba ne balle ya zama ba Quraishi.
Amma yau da ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sai Salman al-Farisi ya shiga ali Muhammad shi a dangin ba, sai dan alfarman musulunci da sunna ya shigo ciki. Kuma Allah ya sa ra alkiyama Allah ya ce ina yan zariyan nan da ba dan halinsu ba, da mutanen unguwan Dosa, kuma kuna ciki. Kaga ba shi kenan ba, mun gode ma Allah. To jama'a, ana soyayya domin Allah, hatta na sa ma Allah ya ma mutum inuwa da al'arshi ranar alkiyama. Kar mu zama masu son mutane saboda abun duniya, muna kin su saboda abun duniya. Wannan bai daga cikin tarbiyyar mu mu Ahlus sunna. Wa ta'zimu lahu, da kuma girmamawa ga Allah. Ka so Allah kuma ka girmama shi. Idan ka so Allah, akwai abin da ke sa mene Allah ya so bawa. Kun san abin da ke da wahala, za mu zo ibada ta muhabba tana gaba. Abin da ke da sauƙi shine kowa ya ce yana son Allah, wannan kowa zai iya. Amma abin da ke da wahala shine waye Allah yake so. Shi yasa akwai abubuwan da ke sa Allah ya so bawa, akwai alamomin da ake gane Allah ya so bawa. Suna nan, malaman tauhidi sun kawo kusan guda 10. Kaɗan daga ciki shine, daga cikin abin da ke sa Allah ya so bawa shine ka fifita abin da Allah yake so fiye da wanda ranka yake so. Duk abin da aka ce wannan abin Allah na so, to ka ɗauka ya fi ran da ke cikin jikinka muhimmanci a gare ka. In kai wannan, to wallahi za ka sha mamaki. Duk wanda ya nemi ya taɓa ka, shi kuma za ka ga yadda Allah zai yi da shi. Wannan ɗayan kaɗai ka gwada. Na san za su zo a gaba, duk za mu cin musu, shi yasa ban kawo su. To kuma menene alaman Allah yana son bawa? Shine ka ga bawan da yake fifita abin da Allah yake so fiye da wanda ransa yake so. Irin wannan ko faɗa kai da su, Allah ya ce shi zai musu faɗa. Man adali waliyan faqad azantuhu lil harbi. Allah ya ce duk wanda nake so yake so na, ya jibince ni, na jibinci al'amuransa, ka nemi faɗa da shi, to ni Allah ina baka goron gayyata, za mu yaƙi ni da kai. Hako sai yaƙin Allah ba za ta yi kyau. Ko talauci Allah ya sake ma mutum, ai an shiga uku. Eh? Bala'i ne sosai malam, sosai. Allah ya tsare mu. Shi yasa duk abin da za ka yi, kakkai don ya ce maka Allah ya isa, saboda ba wallahi baka san waye shi ba, baka san waye shi ba. Kakkai daune ma Allah ya isa a rayuwa, ba ta yi ba. Wal khawfu minhu, jama'a, da jin tsoron Allah, da jin tsoron Allah. In kana ga ba za su gane ba, to Allah ya gane. In ba za su iya kwatowa ba, Allah zai kwatan musu. Kaga abin ba zai kyau ba. Wa tawakkulu alaihi, da dogaro a gare shi, duk abin da za ka yi kai da shi ne mai yi. Wa shukru lahu, da kuma godiya a gare shi. Ko da ka je ka ji ka ji ka ji ka shafa ba labari, ka taɓa aljihu babu naira, taɓa zuciyarka ga imani na a kwance, gode ma Allah ka ci gaba da rayuwa, ba wani matsala. Gobe sai Allah ya baka abin da har sai ka san ma wani. Ka dogara ga Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kuma kana ga wane ne oganka, wanan nan ranan Lahadi da yamma sai a tura mai takarda an cire shi a ofishin, ran Litini ko ofis ba zai shiga ba. In ya je ma security walakanta shi za su. Ran da ya faɗi kai ma ka faɗi. Da yawa. Ai kan baba wannan babin ai ku ne malaman dama. Rayuwa ai na san an gani an yi. To amma an ga Allah ka dogara fa, shikenan, shikenan. In Allah ya azurta ka, wallahi ka azurtu. In Allah ya kare ka, ka kare. Kuma jama'a, bari ku ji wani abu ɗaya daga cikin abin da ake so ka rinka ba fa gadon. Yanzu mu duk ƙoƙarin cin haram ɗinmu shine me za mu ci, me za mu tara, me za mu bar ma 'ya'ya kasi talauci. Galibi ina ga wannan na daga cikin abubuwan da muke fafutuka a kansu. To amma abin da muke mantawa wanda ke da tsananin muhimmanci shine su fa 'ya'ya gadon mutunci ya fi gadon dukiya a gare su. Ka mutu ka bar 'ya'yanka da mutuncin da za a ce ubansu shine wane, wallahi tallahi ya fi ka bar musu tarin dukiya. Bal wasu ma za ka iya barin su talakawa, amma kuma wadatar da za su samu a rayuwa ma a bayanka sanadiyar mutuncinka sai ya fi naka. Sunan ubansu kawai in aka ji sai an ba su dama. Ka ji ana wannan fa 'yan gidan wane ne, kar a karɓi kaza daga wurinsu, a tabbatar an musu kaza. Ko wani ya zo ya ce uban shi shi ya mun kaza, don haka sai inda ƙarfi na ya ƙare. An gane wannan? To shine abin da ake buƙata. Amma mu ba galibi wannan bai lissafin mu. Kawai me za mu tara, gani muke kaman wayan mu ke ba mu, ko kuma wayan mu za mu bar ma 'ya'yanmu, wanda ba haka ba ne. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ka azurta mu da halal. To shine da malam ya kawo ya ce wa shukru lahu, da godiya ga Allah. Wa du'a'i, haka nan wannan tauhidul af'alil ibad din ya ƙunshi addu'a, roƙon Allah.
Malam, ko za ka roƙi wani, ka fara roƙon Allah. Ko za ka je wurin wani ya maka, yi nafila, yi sujada, yi kuka, ka ce, "Ya Allah, kai ne mai yi. Zan je wurin wane ne a matsayin riko da sanadi, ya Allah, inda alkhairi Allah ka buɗa ka sa ya mun." Ka fara yin wannan, ba wai ka ce oga ya zo weekend. Wani oga kuma? Waye shi? Ko ya baka, karewa za su yi in Allah bai musu albarka ba. Amma in kai sujada ka yi, in ogan ya baka, sai ka ga na kowa ya kare, naka na nan. Shi ke nan sallame ka, saboda ka je tushen magani daga sama ka fara. Baka ga Annabi Yusuf alaihi salam ba, da ya ce ma wannan sahibu sijin, abokin zamansa na gidan yari, "Uzkurni inda rabbika", ka ambace ni wurin Ubangijinka, sai da Allah ya jarabe shi. Falabisa fi sijni biɗa sinin, ya ce fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Allah fa sai da ya bashi uzuri, sannan ya faɗi cewa kuma sai da ya mai jarabawa. Sai da Allah ya bashi uzuri saboda annabinsa ne. Yace shaidan ne ya mantar da shi, bayin kansa ba ne. To amma mu yanzu ma yin kanmu ne. A na sarkin mahaukata, Allah ji kansa da rahama. Kun gane sarkin mahaukata da ya rasu? Wata rana a layin tanki akwai yarinyar tun tana yar karama, can layin tanki an yi yana sallah. Kun sai yana sa yarinyar Zainab, tana nan a cikin foundation din marayunmu. Kul a riƙe yake da ita yana sallah, ni kuma na zo sallah in idar da sallah. Ni na samu sallah, shi bai samu duka ba. Har sujada in zai yi tana riƙe a kafaɗan shi. Kawai ya ɗago daga sujada, ni ban gan shi ba. Ashe kawai ya hange ni na sa takalmi zan tafi. Wallahi na ɗagowa kawai sai bai tahiya ba, kawai ya miƙe sai ya biyo ni. Ni ji dai jama'a suna cewa, "Haba sarki, ya haka?" Sai na wai ga shi ya ce, "Malam, kai na hango na taho." Sai suka ce, "Malam, sallah fa ake, yanke sallah ya biyo ka." Kun san me yi? Sai ya kalle sai ya ce, "Wa ya gaya muku Allah na karɓar sallan mahaukaci?" Kuma shi shine sarkin mahaukata. Wato a gaya eh, ka ji mahaukacin mai hankali ko? Wallahi ya ce, "Wa gaya muku Allah na karɓar sallan mahaukaci?" Eh, ni ce, "Sarki, je ka idar sai mu haɗe." Ce, "A ni dai ka sallame ni in koma kawai." To kaga wannan tawakkalin sarkin da bai daidai ba. Ya kana gaban Allah kuma ka tafi wurin wani wanda ba shi ba? Allah ya gafarta mishi. To wannan malai ce wa salati, da sallah, kadai ta Allah da sallah, ka yi ta akan lokaci, ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi ya koyar. Malam, duk wanda kaga yana kiyaye sallah, to yayi arzikin duniya da lahira, ƙwarai da gaske. Saboda dai na farko mutumin kirki ne shi, dan Allah ta ce, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." In zaka ƙirga arzikin da Allah ya maka bayan tauhidi, ka ƙirga sallah. In kaga kana da mu'amala mai kyau da sallah, to a fadan Allah kana da rijista mai kyau. Saboda Allah ta'ala in bai san bawa, koran shi yake daga fadansa, su ne masallatayya. Allah bai ba mutum son aikin alkhairi in baya son shi. Allah ka so mu. Wal hajji, da aikin hajji, wanda bai je Allah ya maimaita mai, wanda bai je ba Allah kuma ya ba shi ikon zuwa. Wa ghairi hamala ce da ma abin da ba mu ambata ba, min al ibadati, na daga ibadu da bayi suke yi. Sai ya ce dalili akan wannan shine faɗin Allah ta'ala, suratul hajji aya ta 34 zuwa 35, inda Allah ta'ala ke cewa, "Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu." Abun bautan ku abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah. Falahu aslimu, dan haka ku miƙa wuya gare shi. Wa bashiril mukhbitin, sannan kai bishara ga masu kankan da kai, masu amsa umarnin Allah, su ne al-mukhbitin. Ya siffofinsu suke a duniya? Allah ta ce allazina, su ne waɗanda za ka tarar da su, idza zukirallahu, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu suka raurawa idan ayoyin azaba aka karanta. Wasabirin, sannan suna yin haƙuri, ma'ana haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓon Allah, haƙuri wurin ɗaukan ƙaddarori da Allah ke ɗaura ma bayi marasa daɗi. Wasabirina alama asabahum, shine masu haƙuri akan abin da ya same su. Wal muqimis sala, kuma suna tsayi da sallah. Kaga duk waɗancan ne yake kawo mana su a cikin aya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan dangane da abin da muka azurta su, zaka tarar da suna ciyar da dukiyarsu domin Allah. As-sadisu, sai na shida daga cikin abin da sai ya samu tauhidi ke tabbata, shine tauhidi rasulihi sallallahu alaihi wasallam bittiba'i, kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Tsarin ita ce bauta, ibada Allah kadai ake ma biyayya, ba a hada biyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani wanda ba shi ba. Ana bin wani ne in ya bi shi, duk wanda ya saba mishi ƙyale shi ake yi.
Duk wanda bai yadda zai wannan ba, to shigan shi a wurin fadan Allah ma ba za ta samu ba, bai da matsuguni a gidan aljanna. Saboda Qur'ani ya faɗa ƙarara, ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma'anar sallallahu biyayya, to Allah ya ma biyayya. To ashe kaga bin shi umarni ne na Allah, bin Allah ne, saba mishi. Balle wani ya ce ba ruwan shi da hadisai, wanda tun a duniya an ce zo a titsiye ka, ka fara kame kame. To ina ga titsiyewan Allah? Mu kan ba an titsiye namu ba, ba an kira shi ba, ba an ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin ba? Ya nuna ko bai nuna ba? Ƙarshe duk sai aka fara harbin iska, za a tafi kotu. Wata kotu ta fita ilimi? Ku zo da ilimi. In ba ku zo da ilimi ba, ku yi haƙuri ku bi sunna, sai a zauna lafiya. To kai kuma ka zagi hadisai, ka kore kowa, ka nuna annabin Allah bai isa ba. Yanzu an ce sai ka zo ka yi bayani inda ka samo addinin, ka fara gayyato arna suna cewa ba za a tutse ka ba. Wai yan amnesty suna cewa yana da hurumin gwamnati kar ta tirsasa shi. Ka ji munafukai. Ba a yi ba sati biyu ba Trump ya ce zai zo ƙasan nan da sojoji. Munafukan Allah ba su ce komai ba. Ya nuna duk mahaɗansu ɗaya, duk maƙiyan zaman lafiyar Najeriya ne su, ba wani amnesty. Inda da gaske ne, da sanda Trump ya ce zai zo Najeriya, zai zo ya kawo sojoji, sai su ce zubar da jini haramun ne, a kiyaye haƙƙin 'yan Najeriya. Amma da yake munafukai ne, tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta wa ma fi suduruhum akbar wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ta hanyar suke azurta kansu ƙwarai da gaske. Kuma ku gane irin mutanen nan, wai me yasa ba su kawo taki an yi noma ba? Me yasa ba su kawo gudunmuwan noma da ci gaba ba na rayuwa? Sai sun jira musiba ta faru zo su goyi bayan matsiyatan kafirai a cikinmu. Nan wani yaro ya fito a Kano ya ce ba Allah. Ya rashin mutuncin da kai ka koma tun baya lokacin Yariman Zamfara. Matan nan da ta yi sata ta yi kaza, ta ce a yi mata hukunci, suka dira suka dinga abu. Jihar Zamfara da take noma buhu miliyoyi, da da gaske ne kuna ƙaunar jihar Zamfara lokacin, me yasa ba ku ba su takin noma ba? Sai wata mata guda ɗaya wanda kullum ana mutuwa mutum sama da nawa, amma ba ku taɓa damuwa ba. Yara nawa ne ciwon sanyi ya kashe su kuka taimaka? Duk da ko kun kawo taimakon ma muna tsoron taimakon ku ta wannan babin. To wannan ba gaskiya ne. Shi yasa wannan tauhidin ka san Allah sai ka zauna lafiya. Mutanen nan ba me yasa ba su goyon bayan masu gaskiya? Me yasa mutumin da zai tare a ɗaki sai dai ta midiya ya rinka magana, in kaga ya fito sai dai je coci haɗa arna da musulmi? Mu Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Za mu zauna lafiya da arna da wanda ba musulmi ba, za mu yi mu'amala ta zaman lafiya da shi, kuma ba mu yadda a zalunce shi ba, amma addinin shi ba ruwanmu da addinin shi. Allah bai ce mu yi addinin shi ba. Ka zo ka ce wai sai an haɗa saboda ka raina annabin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam je Ta'if, a jefe shi, a fasa masa kai, a zubar mai da jini. Yayi da'awa shekara 23 malam ba hutu, har aka sa mai guba aka kashe shi. Sannan ka zo ka ce duk abin da yi bai yi ba. To yanzu dai gwamnan jihar Katsina ya ce a fito. Duk wanda ya ce kar a fito to munafiki ne. Shine kawai mu abin da muka sani, munafiki ne. Ku bari ya fito ya baje kolinsa. Dama ko kafirai Yahuda Allah ce ya kul hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku, to zo ya kawo dalili. Ba zagi ba bakar magana, ya zo ya kawo dalili, duniya ta san waye shi. Dan da an kai magana wanda yake ba masanin addini ba, ko dan bokon da ya sha giyan boko ba addini, sai ce duk waɗannan mazahib din, wai mazhaba, ka juwawa, wai mazhaba, me mazhaba anan? Ana maganar musulunci da kafirci, kada cewa mazhaba. Wace mazhaba za a iya yi da addinin Kala Kato? Ina batun mazhaba? Ga mazhaba mu nasi Imam Malik, Imam Ahmad, duk Allah ya musu rahama, kuma duk wanda ya mana sai mu bi, mun yadda. Shi wannan ba abin da yake kenan ba. Yanzu kenan sai an zo ƴaƴanmu su fara tasowa a kafirai da irin tunaninsa, sai ka ji wani ya bulla can, wani ya bulla can. Ya zo kawai a tsiye shi ya bayani, ko ba shi kenan ba? In ya kasa kare kanshi a hana shi magana, ya zo da musiba. In kuma ya kare kanshin za mu gani, kuma ba zai iya kare kanshi ba hatta ya lijal jamalu fi sammil khiyat. In ka ga ya kare kanshi, to ranar raƙumi zai fita ta kafan allura. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tsare mu daga fitina. To shine na shida da malam ya kawo, ya ce kaɗaita annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya, kama qala subhanahu, kama yadda Allah madaukake ya faɗa, ya ce wa ma atakumur rasulu. Gashi kun gani ko?
Duk abin da manzo na sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ko kun gane ko ba ku gane ba, ni na gane kuma alkhairi ne a gare ku. Fa khudhuhu, ku riƙe shi. An fahimci wannan? Ka kalli misali ɗaya, Malam Mustafa. Kuda, hadisin kuda da ke fadawa abun sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuda ya fada abun shan ɗayan ku, me za ka yi? Ya ce ka danna shi, kaga dama in za ka iya sha ka sha, dan fuffuken shi ɗaya magani ne, ɗaya cuta. Mutanen suka dinga zagin addini da annabin Allah. Sai yanzu bayan kusan shekara ta 2000 da wani abu, sai ga shi an kawo, an yi wani research, an sami experiment ya tabbatar da kuda fuffuken shi ɗaya magani ne, ɗaya cuta ne, don haka za a iya maganin cutan da ɗayan fuffuken. Muka ce kaji jahilai, shekara dubu da musulmai sun wuce wannan. Shi yasa fa khuduhu, ku riƙe. Ko in ka ga baka gane ba, kwakwalwarka ke da matsala, ba sunnan ba. In kuma ka ji ka kyamata, to baka da rabo ne a shirya. Shikenan, mu duk abin da annabi sallallahu alaihi ce a yi zanzan ne a gare mu. Cas ya zauna malam, saura aiki. Amma batun shakka wallahi ba shi. In za ka yi shakka game da abin da ya zo da shi, to kai shakkan cewa ana yin dare da yini, kuma ka san ba kai saka ce ba a yin dare da yini ba. Allah ya taimake mu. Wa ma nahakum anhu, duk abin da annabi sallallahu alaihi ya hana ku ƴan uwa, fantahu. Allah ta'ala ce mu hannu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah a koda yaushe. Sannan ku sani inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin asalin wato uquba ne. Mikael, minti nawa? Minti 10 ko? As-sabi'u, sai na bakwai, ita ce ta ƙarshe ko a cikin mene jeren giyan tiraku ɗin, shine tauhidu kitabihi bittiba'i, kadaita littafin Allah ta'ala da biyayya. To shine abin da suke fakewa galibi su irin wannan sai da shi, sai abin maganan Allah ba maganan mutum ba. To Allah ya sako ya baka littafin? Gaya mana, a unguwanku aka yi wahayi? Mala'ika Jibril ya zo wurinka? Dole ka ce mana ƙur'anin nan ta hanyar hadisi ya zo, ko yadda kai shi aka yi, ko karanta shi. Shi yasa ko karanta ƙur'anin ba su iya ba, da wuya ka same su ma sun haddace alƙur'anin. In kana neman masu haddan ƙur'anin, mahaddata hadisin ne, suke da haddan shi, suke fahimtansa. To kaɗaita littafin Allah da biyayya. Idan ƙur'ani ya ce ga yanda za a yi, manzo Allah sallallahu alaihi bayanin ga yanda za a yi, to sai a bi. Kuma ba ma za ka iya bin littafin ba sai ka biyo ta hadisin, sai ka biyo ta manzon sallallahu alaihi wasallam. Duba sahabin da lokacin da Allah ta'ala saukar da faɗinsa, fakulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai bakin farin zare ya bayyana muku daga farin zare na alfijir, sai ku cika azumi zuwa dare. Sahabi ya samu bakin farin zare da baki ya aje a ɗakinsa, ya ta ci abinci. In ya duba ya ga alaman haske, wannan fari ne, wannan baki, shikenan ya share bakinsa ya ta yi masallaci. Sahabi ne fa wannan, ba karabitin mutum ne iri na irin ka ba, wanda annabi sallallahu alaihi ya ce inda zaka ciyar da dutsen Uhudu ya zama gold, zinariya ka ciyar, in sahabi ya zo da lokal ɗaya ya fi ka a wurin Allah, ko rabin loka wala nasifahu. Haka annabi sallallahu alaihi ya ce. Ka ji sahabi wanda ke shakan numfashin da annabin Allah ke shaka, shine mamun da annabi sallallahu alaihi ya ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana walakal hamd, amma bai fahimci aya ba sai da annabi sallallahu alaihi mai bayani da hadisi. Wai sai wani kuma ya fito a jihar Katsina shekara 1000 da wani abu ya ce shi ya gane. Ka ji mahaukaci malam, lamba ɗaya malam, grade 1 BIP, mahaukaci kenan wannan. Shine kuma duk shubuhohi suke kafe ma. Sannan su daɗin abun ɗaya da sun kawo maka shubuha a Ƙur'ani, ka je ka karanta ayan da ta zo kafin shi ko ayan da ta wuce, sai ka ga ya warware, sai ya ba da su. Ya ba mun fahimci wannan? Allah ka shirya mu. Kun ga wannan lokaci ne na kira akan wannan. In barna ta bayyana, kira ake kanta, sai an kashe ta, ba a mata shiru, ba a mata kawaici. In ba haka ba matsala ne. Tun ana jin ta sai ta bulla unguwanku, sai ta bulla gidanku. Kuma ga alamun ana sponsoring ɗinsu ta waje, tun da gashi nan kaji wanda ya fito ɗin can, mutum ko rumfan kasuwa bai da shi, amma kaga irin abin da yake yi. Waye ba shi? Kun fahimci magana? To Allah ya shirya, ajanda ce, Allah kuma ya rusa wannan mummunan ajanda. Malai ce kama kala subhanahu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa hadha kitabun, Wannan littafi ne bi ma'ana alquran, saboda yana daga cikin sunayensa alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan littafi na alqur'ani, anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, wanda yake da alkhairi mai tarin yawa. In an ce mubarak shine alkhairi mai yawa kuma wanda bai karewa sai dai ya karu. Kun fahimta? Alkhairan qur'ani yana da yawa kuma karuwa yake, bai karewa. Fattabi'uhu, dan haka ku bi shi, kuma za ku iya bin shi ne ta hanyar bin annabin Allah. Wattaku, ku kiyaye duk abin da qur'ani ya ce ku bari, ba alkhairi ciki. Qur'ani ne ya ce kar mu sha giya. Duk mai shan giya sai kaga kan ya mutu wata cuta ta kama shi mai ban tsoro, gashi kuma mutunci ya zube idan jama'a. La'allakum turhamun, la'alla a nan tabbatarwa ne, domin idan kun bi shi kun ji tsoron Allah to za a yi muku rahama. Ya Allah kai mana rahama. Malai ce kullu zalika, dukkanin waɗannan abubuwa, yahsulu lil abdi bi kamali ma'rifatillahi, suna samuwa ne ga bawa idan ya zamto ya san Allah cikakken sani, kuma ya zamana ya san Allah bi asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa af'alihi, da aikace aikacensa. Shi yasa ya ce dalili akan wannan faɗin Allah ta'ala cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'alam, to ka sani, annahu la ilaha illallah, babu abun bauta bisa cancanta face Allah, wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafaran zunubanka. Wannan bi ma'ana ka nemi ƙarin ɗaukaka da matsayi wurin Allah. Idan ga annabi ake magana, idan da ni da kai ne kuwa shine mu nemi gafaran zunubanmu da muke aikatawa. Walil mu'minin, sannan ka nema ma 'yan uwanka muminai maza gafara, wal mu'minati, ka roƙa ma muminai 'yan uwanka asalin wato mata su ma gafara. Shine fa ma'anan faɗin Allah, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wallahu ya'lamu, lalle Allah ta'ala ya san mutaqallabakum, juyawanku inda kuke shiga da rana, wa mathwakum, da makomanku a cikin dare inda kuke zuwa ku kwanta. In arziki ne zai je riske ka a gida ko a waje, haka nan in ajali ne shi ma ba zai gagari Allah ya karɓi ran mutum yana kasuwa yana rumfa ba. Shine la yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wani yana cikin siniki a kasuwa zai faɗi kaya kaya kafin a je asibiti a ce jama'a jana'iza an jima, kuma ta tabbata bayan da za a yi. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wa bi qadri tilkal ma'arif, mala ya ce gwargwadon yadda kake da wancan sani al-ilahiyya na sanin Allah, al'azima, sani mai girma, dan ba ilimin da ya fi tauhidi. Yamtali'ul qalbu, da wannan ne zuciyar mutum za ta cika tab bi tauhidi, da kadaita Allah, wal iman, kuma da shi ne mutum zai samu cikakken imani. Wa yansharihu as-sadr, kuma da shi ne zuciyarka za ta saka yau ya zanto ba damuwa ba nauyi a cikinta, ƙirji ya buɗe, ka fahimci ayoyi, ka fahimci hadisai, kuma ka zauna lafiya. Li anwa'i ta'at, da nau'in da'a daban-daban. Wani in yana nafila nan zai samu jin tsoron Allah shi da natsuwa, wani kuma zai nafilan zai san dai yayi ibada yana fatan lada, amma jin daɗin ran ibada yana cikin sadaka ne in ya ga yayi sadaka. Kun fahimta? Wani yana sallah sai ga yana kwalla, wani kuma in ya sadaka ne zai zubar da kwalla saboda farin ciki, wani kuma in ya sada zumunci ne, wani in shine anwa'ul ibadat. Kowa an zaɓi inda aka sa mai arzikin shi da jin daɗin bautansa. Allah ka yawaita mana. Malam ya ce da wannan ne kuma watan qadul jawarih, su kuma gabbanka za su jawo lil a'mali salihah, su je su aikata ayyuka na ƙwarai. Zuciyar na kyau, gaɓoɓi za su bi. Menene al'amalu salihah? Shine aikin da aka yi don Allah kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allati yuhibbu Allah, wanda Allah yake son su. Kaga ko Allah ba zai so abin da ba ko shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wa yardaha, kuma Allah ya yarda da waɗannan ayyuka. Min al aqwal, daidai ne wannan ibadan na magana ne kaman karatun Qur'ani ko tasbihi, wal a'mal, ko na aiki ne kamar yadda muka kwatance da sadaka da sauransu, wal akhlaq, da ɗabi'u kamar su kunya da tausayi, az-zahira, wanda wasu a fili za ka yi aikin a gani, wal batina, wasu kuma yarda za ka yi da Allah a ciki sai ka samu lada. Mala ya ce ga dai ƙarshen dalili, ku sani cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, sanu dai kadai waɗanda suke jin tsoron Allah daga cikin bayin Allah su ne malamai. Ina ma'ana malamai? Shine mutum ba zai iya jin tsoron Allah ba sai ya san wane ne Allah ɗin. To wanda ya ce kuma to ai ya za a yi, yadda kake nemo tuwo haka za a yi, ko ba shi kenan ba? Eh, Ba ce tarin ilimi ba. Ilimi arziki ne da ɗanka ma kana haifan sai fi ka kuɗi. Wani ma ɗan shi ke ɗaukar nauyin shi. Inda ko wayau ne kan ya zo ka yi wayau. An fahimci wannan? To amma abin da ake so shine kar ka yi sai ka san me Allah ke so a yi. In kuma Allah ya ce a bari, ka bari, shikenan ka shiga tsawo. Eh, tunda duk tarin karatun mutum bai haka ba, karatun bai zai amfane ni ba, zai yi ba. Ma Allah ta ce inna Allah azizun azizun ghafur, lalle Allah mabuwaye ne. Kaga buwaya sai ka tunanin abin da zai biyo ba ƙarfi ne, sai ya ce amma ghafur, mai jin kai. Idan mutum yana da ƙarfi kuma yana da tausayi, zaka ga tana masa kyau. Kamar yadda mutum yana da ilimi yana da ƙanƙan da kai, zaka ga ilimin na ƙara masa kyau. Amma yana da ilimi yana da girman kai, sai kaga yana munata shi. Mu dan je saboda mu samu mu tsaya, ko na ga lokaci ya tafi. Malai ce wa samaratu khashiyatillahi, ku sani yan uwa, kyakkyawan sakamakon da ake samu idan an ji tsoron Allah, al-maghfira, ita ce gafaran Allah. In ko Allah ya ma gafara, shi ya san hanyar da zai sa ka bi. Wal ajrul azim, sannan kuma da lada mai girma da ake zuwa aljanna da shi. Dalili akan wannan shine faɗin Allah ta'ala da ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum, lallai waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu, bil ghaibi, a ɓoye, lahum maghfira, Allah ce suna da wata irin gafara ba ma wanda ya taba ganin irinta. Ka kaddara mutumin da aka yanke ma hukuncin kisa, sai an ɗaure shi tab, an ce 1 2, me yake jira? Ya ji karan harsashi, sai a ce ku tsaya, an gafarta mishi. Sauki ya samu, duk da kaga wata wata rana dole zai mutu. To amma idan a lahira Allah ya sa mutum aljanna, mai mala'iku za su ce a ƙarshe? Cewa za su yi khuludun khuludun bila maut. Babu abin da ya fi daɗi bayan shiga aljanna wanda zai shiga kunnin ɗan aljanna kamar wannan magana: ku yi zaman ku lafiya, ba labarin mutuwa, insha Allah. Ta kaga magana ta ƙare. Baba, sai gashin nan fa ya koma baki muka je. Wannan barbarin duk komawa zai yi. Wannan duk ta sallah da azumi ne da ɗawainiya.
An yi tayya ta mana da aka ce kowa shiga aljanna da
Eh, ta tsohuwa ba yawwa, shi ne kai ma ne dan maka kaga. Allah ya ji kan malam Bagobiri da rahama. Allah ya sa mu je mu cin masa cikin aminci. Wa ajrun kabir, da wani lada mai girma, ita ce aljanna. Gaba ta ƙarshe, wa bi hadha, da irin wannan imani ne yan uwa, yahsulu lil abdi, bawa yake samun tauhidillahi, kadaita Allah, bi zatihi, a zatinsa, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa, wa af'alihi, da aikace aikacensa, kamar yadda muka ji. Wa tauhiduhu bil ibadati, kuma da wannan ne ake iya kadaita Allah da bauta. Wa tauhidi rasuluhu, da kuma haka ne ake fahimta mutum da ya samu ya bauta, ya kadaita Annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Wa kitabuhu, da kadaita littafin Allah, bilittiba'i, da yin biyayya. Wa ibadatullahi bi kamalil hubbi wat ta'zim, ana samun cikakken son Allah, da shi ne ake samun kamala ta son Allah da girmama shi. Wa dhulli lillahi, da kankan da kai ga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Malai ce Allah ta'ala da ya faɗa ya ce innamal mu'minuna, lallai mu'minai. Mun karanta ayan, mun karanta wannan ayan. Mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah su zukatansu ke raurawa idan ayoyin azaba ne, sannan karanta musu ayoyin rahama sai ya ƙara musu imani dangane da ubangijinsu. Za ka tarar da su suna dogaro a gare shi, kuma za ka tarar da su suna tsayi da sallah. Kamar malam na ce mana Allah ya ce mu kiyaye sallah, sannan mu ciyar, suka ciyar daga abin da aka zurta su. Allah ta'ala ce waɗannan su ne muminai, muminai na gaskiya, waɗanda Allah yake so ke dai yadda da su. Lahum darajatun, suna da wasu darajoji a wurin Allah, wa magfiratun, da gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki wanda yake mai girma. Ba nan na so mu tsaya ba, ma gaskiya nan ya dace mu tsaya saboda yanayin lokaci. Ina ganin shine daidai insha Allah, tunda ya zama gaba. Mun zo sai mu tashi a gaba ta 8, shine samaratu haqiqatut tauhid. Menene kyakkyawan sakamakon da wanda ya tabbatar da tauhidi zai samu? Yanzu mu duk mun ji ayyukan da Allah ya samu, to kuma mun zo sati mai zuwa sai mu ji menene Allah ya ce zai bamu idan mun yi waɗannan aikin. Duk da Allah yana da ikon ya ce mu yi ko ba zai bamu komai ba, adalci ya mana. To amma saboda rahaman sai ce in mun yi kuma zai ƙara mana. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ya datar da mu.
Halin da muke ciki na kakanika a ƙasar nan, Allah ka ba mu mafita. Waɗannan yara da aka ɗauke, Allah ta'ala ka dawo da su cikin iyalansu cikin aminci. Allah ka tsare mu daga waɗannan fitintunu da suke faruwa, ka kare mu, ka kare ƙasarmu, ka kare zuriyarmu, ka kare al'ummarmu. Ya Allah, ka mai da kaidin duk wani mai kaidi akan wannan al'umma, ka dawo mana da zaman lafiya don tsarkin sunayenka. Ya Allah, kowa ya gaza, ba wanda zai iya in ba kai ba. Ya Allah, duk wanda ke cewa ya isa zai yi, Allah mu mun san kai ne isasshen da in kai ya tabbata. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ka kawar mana da dukkan wasu fitintunu. Allahumma salli ala Muhammad sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب.